Ya kamata a soke wannan zaɓen President Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma in yana da sauran kunya, ya kamata ya sauka yau. In bai sauka ba yau, majalisar tsaro, don kundin tsarin mulki ya ce majalisar tsaro su tsige shi.
Amma Farfesa, ya za a yi majalisar tsaro ta tsige shugaba Tinubu kan zargin takardu na bogi, bacin ita jami'an nan ta tabbatar da cewa ya yi jami'an nan? Sannan wata kafar yada labarai ta fito ta ce ta yi bincikenta, kuma bincikenta sun nuna mata cewa babu tabbaci, babu sahihan abubuwa da za su tabbatar da takardun shugaba Tinubu nan na bogi ne. Me yasa ba za ku mika wannan abin ga kotu ba, a zira ma kotu ido?
Ai Zaharaddin, wannan takarda ta bogi ce. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kira su duka da duk 'yan siyasan nan na Zamfara, don duk siyasa ce ta kawo rashin tsaro a Zamfara. Ya yi masu magana, ya gwada fushin shi, ya ce dole su zauna su je su yi aiki tare, kuma yaran nan na Gusau a fito da su. Za a iya, don duk sun san ko su waye suka ɗauke su, kuma sun san inda suke.
Idan ka zargi su waɗannan shugabanni, ƙaramin ministan tsaro da kuma gwamnan jihar Zamfara, da kai zargin suna kai ruwa rana tsakanin su kuma suna barin tsaro yana lalacewa, wani zai ce kowannensu yana ƙoƙarinsa. Kawo yanzu kenan ba su yi wani abu da ya kamata ku masu sharhi ku yaba musu ba kenan?
Ai ba wani sharhi ba ne, ni Zamfaran nan ne makaranta tun ina makarantar secondary school, kuma mun je dajin Zamfara da Sheikh Ahmed Gumi, cikin dazuzzukan da muka shiga na jihohi takwas. Saboda haka ba zama kawai muke sharhi ba, mun ga yadda Zamfara take lokacin mu, mun ga taɓarɓarewar tsaro na Zamfara, mun ga talauci da ke cikin Zamfara. Jama'a dussa suke ci a ƙauyuka ko ganye, ganye ma ba zogale ba. Abin da tashin hankali.
Farfesa, ka ce jama'a suna cin disa, wani zai mamaki haka, ko dai irin dai wani ya iya cewa ko dai adawa ce haka dai a siyasance ta sa kuke samu irin wannan labari, ku ce mutane suna cin dusa bacin gwamnati ta bayar da tallafi daban-daban.
In ma ka kawo maganar siyasa, wallahi abin sai ya ƙara harzuka mutane. Sai ka ga gwamnoni wai an je ana raba shinkafa. Ko mataimakin shugaban ƙasa ya je Borno, ya je Sokoto, yana raba shinkafa. Wato an mai da mutane almajirai a ƙasar da take da wadata. Akwai wata yarjejeniya da aka yi tsakanin Najeriya da Nijar yau shekara ta wurin 60 cewa Najeriya za ta riƙa ba Nijar lantarki don saboda kan Nijar ta yi dam a sama. Kawai President Bola Ahmed Tinubu bai tuntuɓi kowa ba, bai tuntuɓi Nijar ba, bai tuntuɓi majalisar mu ba, kawai ya je ya ce ka a ba su wannan lantarki.
Wannan dabara da kake nunawa, kamar wani zai ce kamar buɗe wata ƙofa ce da sojoji na ƙasashen Afirka za su ce to in dai ECOWAS ba za ta yi mana komi ba, kawai 'yar barazana ce za a yi, ba za a yi abin da kowa zai ji a jika ba, shikenan kawai bari su kowane lokaci su je su ƙwace mulki. Hanya kam irin wannan tauna aya, wato aya da Tinubu yake dan tsakuwa ta ji tsoro, bai kamata ku jinjina masa ba maimakon a ba shi wannan shawara?
A'a, ai abin da wai jama'a abin da ba su gane ba, abin da zai hana juyin mulki a ƙasashe shine gwamnatin da ke wannan ƙasar su nuna adalci. Me adalci? A rage cin hanci, a rage rashawa, a yi ma mutane aiki, a kuma tabbatar cewa an yi zaɓe, ingantaccen zaɓe.
Masu bibiyar mu, barkamu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau muna tafe da tattaunawa ta musamman da Farfesa Usman Yusuf, a tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya NHIS. A Farfesa, barka da shigowa wannan tattaunawa ta DW Hausa.
Assalamu alaikum, Malam Zaharuddin.
Wa alaikum salam. To idan muka je kai tsaye ga tattaunawar, kamar ya za ka bayyana halin da abubuwan da suke faruwa a baya-bayan nan a Najeriya?
Gaskiya ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasa, in za a faɗi gaskiya, ƙasa tana cikin mawuyacin hali. Kuma abin da muke gaya ma jama'a, a ci gaba da yawaita addu'a, amma ƙasa na cikin mawuyacin hali. Balle sadda wannan gwamnatin ta shigo. Sadda wannan gwamnatin ta shigo ta cire tallafi. Kawai katsam, babu shiri. Ta cire tallafin fetur, komi yana tsada.
Aka zo dala ta yi sama. Me yasa muke magana dala? Dala dalili shine Najeriya komi komi sowa muke daga waje. Daga man da muke samun mota har abin da muke sawa bakinmu muna cire nama. Komi sowa ake da waje. Saboda haka in darajar naira ta yi ƙasa, darajar dala ta yi sama, za ga komi komi sai ya yi tsada. Naira da kake da ita da za ta iya sai maka abun kalilan a dala, za ga yanzu sai ka tara. Saboda haka za ka ga cewa komi na tsada yanzu, daga abinci zuwa sufuri zuwa makarantar yara zuwa kayan sawa, komi na da tsada. Amma albashin jama'a bai karu ba, jama'a ma da ke aiki kenan. Saboda haka jama'a suna cikin mawuyacin hali gaskiya. Mutane ba su da kuɗin da za su ci abinci. Da yawa a arewa mun samu labari, kuma ba wai labari ba ne, ni ganau ne. Wallahi jama'a yanzu, Malam Zaharaddin, jama'a dussa suke ci a ƙauyuka ko ganye, ganye ma ba zogale ba. Abin da tashin hankali.
Farfesa, ka ce jama'a suna cin disa, wani zai mamaki haka, ko dai irin dai wani ya cewa ko dai adawa ce haka dai a siyasance ta sa kuke samu irin wannan labari ku ci mutane suna cin dusa bacin gwamnati ta bayar da tallafi daban-daban.
Ai wato in ma ka kawo maganar siyasa, wallahi abin sai ya ƙara harzuka mutane. Don wahala yanzu a Najeriya gaskiya ce ta fito a zahiri, kowa yana ganin ta. Daga mai kuɗin zuwa talaka kowa ya sani. Don mutane da ba su iya buɗe baki su tambaye ka, yanzu suke buɗe baki su tambaye ka. Kuma ba wai zama kawai muke Abuja ba, muna zuwa gida muna ganin danginmu, muna ganin wahalar da jama'a suke ciki. In na je Katsina na dawo, wallahi kamar in kuka. Yan uwa dangi suna cikin wahala, wannan gaskiya ne, wannan ba siyasa ba ce. Kuma wahala ta ƙaru tun sadda wannan gwamnatin ta zo. Saboda haka wannan ba siyasa ba ce, wannan gaskiya ce, kowa ya sani. Saboda haka mutum ya ce wai wani siyasa bai yi adalci ba, magana shi ne jama'a suna cikin wahala, wahala kuma ba kaɗan ba wallahi, Malam Zahara.
Amma Prof, idan da a ce kai kana cikin wannan gwamnati ko kuma ma kai ne ma ke jagoranta ta, ya za ka kauce wa wannan yanayi da aka shiga?
Na farko, komi abin da gwamnati za ta yi ya kamata yi shi da adalci. Wannan gwamnati abin da ta zo ta yi fara ta yi ba da adalci ba ne. Na farko, kin zo kin ce za ki cire tallafi. Ba ki yi tanadin abin da za ki yi ba in kin cire tallafi. Don jama'a dole za su wahala. Me tanadin da suka yi mana? Sai suka zo wai suna raba kofin shinkafa shine tallafi. Sai ka ga gwamnoni wai an je ana raba shinkafa. Ko mataimakin shugaban kasa ya je Borno, ya je Sokoto, yana raba shinkafa. Wato an mai da mutane almajirai a ƙasar da take da wadata. Wannan abu kamar yadda za gani a Sudan ko Afghanistan ko a Yemen, inda ake yaƙi, hakan aka mai da mutanenmu, an mai da mutane almajirai, ana ba su kofin shinkafa, kofin masara. To za a ci gaba da ba su ne har abadan abada? Komi sai taɓarɓarewa yake, abin da ya duk yaudara kawai da ban takaici. Saboda haka inda ni ke gwamnati, babu yadda za a yi kai wannan abin ba kai tanadin yadda za ka tallafa ma mutane ba. To haka wannan gwamnatin ta shigo babu tsari yadda za ta tallafa wa mutane in ta cire wannan tallafin fetur da ta ce. Mutane na cikin wahala, kuma ya kamata gwamnati ta sani, shugabanninmu su sani, daga gwamnatin tarayya har gwamnatin jihohi. Ku je kuna ba da shinkafa kofi kofi yau da gobe ba shine ansar ba. Ya za a yi a taimaka ma mutane, mutane su samu abin da za su yi? Ya za a yi za a taimaka ma mutane farashin abinci ya sauko ƙasa? Amma duk wannan abin da suke wallahi ba shine magani ba, kuma su ma sun sani.
To amma Farfesa, wani zai ce ya kamata ku yi wa gwamnati nan uzuri saboda ga rashin tsaro da ta gada, ta zo tana ƙoƙarinta na samar da tsaro, ga kuma wannan batu na tattalin arziki farfaɗo da shi, ga sauran abubuwa daban-daban, ga batun ECOWAS, da abubuwa da dama. Gwamnatin nan akwai abubuwan da ta sa a gaba, bai kamata ku.